Malam Hassan Jibril.
Shi ke tafsir a can garin.
Ok, shi yake tafsira can. Masha Allah.
Ni sunana Husaini Baba.
Husaini Baba. To kai me kake yi?
Ni ɗalibi ne.
To shi ke, insha Allah. Sai wancan. Kai fa, ko ba tare kuke ba? Ok, kai ne ladan ne? Masha Allah. Wannan kuma duk 'yan Hizba ne, ga uniform. Eh.
Malam, kafin ka ɗan ce wani abu, wato su Gaɗam, sarkin Gaɗam ya karɓi mu hannu biyu, malam, saboda ya zauna a Kano. Lokacin da aka so a kai Hisban Gaɗam, aka ta ɗan abubuwan da ba a rasa ba dai na sauran ƙungiyoyi, zai ce a'a, shi ya san Hisba kuma shi ma ɗan Hisba ne.
Allahu akbar.
Saboda haka Hisba kan za a yi ta a Gaɗam, kuma aka yi ta, ce shine babanta.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Malam, ka shiga mun aiki.
Eh.
To ni bafaje ne a garin.
Na'am.
Kuma ya bani sako shi hakimin Gaɗam.
Hakimin Gaɗam.
Na'am. Kan kawo wa malam a matsayinsa na almajirinka.
Na'am.
Kuma a aiko maka gaisuwa tsakanin malami da kuma almajirinsa. To almajirinka ne ke kawo maka gaisuwa.
Alhamdulillah.
Tafiyan nan da ma da zai ja ga wurin Shehu ne.
Allahu akbar.
To Allah bai nufa ba. Ana shirin za a yi, sai wasu abubuwa ya taso na aikin gari. To sai ce to mu taho. Mu taho kuma gaya maka gaisuwan, kuma jagoran shine jagoran wannan ainihin wato ziyara. Wannan shine a taƙaice.
Alhamdulillah. To mun gode sosai. Alhamdulillah. To ya harkar addini take a Gaɗam ɗin?
To, okay.
A kai ne, ai kai ne shugaban majalisar malamai, ai kai ne.
Alhamdulillah. Ai akwai, ba mu sani ba ko labari ya zo muku akan hakimi duka ce wanda ya rasu. Ya gina masallaci sai ya damƙa a hannuna. Ya ce limanci. Da aka tashi yi dai aka so kai kawo wanda ba za a rasa ba harkar addini a sahabbai ma an yi wannan ba.
Sosai.
Yauwa, to amma wannan duk ya shiga zama tarihi. Yanzu wannan yana tafsiri a masallacin ne, shi Malam Hamza. Sannan kuma saɓani tsakanin ƙungiyoyi da menene yanzu ba kamar da ba. Kowa ya fara gane menene abin da ya kamata a yi, kuma duk ana yi shi. Shi ne kawai.
Malam, ana wa'azi ka shiga kuma wani abu kana Hizba, kai da zaka ba wani umarni. Na'am.
To shi kenan. To duk abubuwa dai yanzu tafsirai, wurin tafsirai a cikin Gaɗam ɗin nan yanzu ya kai biyar ma. Kuma duka wannan sukan taso su je su yi ziyara wannan inda ake yin wannan na wannan ƙungiya, su je su yi ziyara wa'annan ƙungiya. Kuma duk ana fahimtar da mutane haɗin kai.
Alhamdulillah.
Kuma insha Allah ana samu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To kai kuma Hizba, ya magana Hizba a Gaɗam? Na kwamandan Hizba.
Sunana Abdulhamid Muhammad, ni ne youth leader na Hizba na garin Gaɗam, na kuma ni ne assistant sub na Hizba na Kwami Local Government. Alhamdulillah, a Gaɗam dai Hizba tana samun ci gaba sosai. Mun kai ta dai bai wuce shekara 3 ba, amma alhamdulillah muna da members dai a lalace mun kai 25
A gyarance ko?
Yauwa. Ko a taƙaice.
Yauwa, kuma alhamdulillah kullum muna ƙara samun interest na ƴan uwan matasa.
Kamar mutum nawa ne 'yan Hizba yanzu da suke Gaɗam?
Eh, mun kai 30, mutane 30.
30. Masha Allah.
Muna ƙarƙashin Kwami Division ma'ana. Kuma muna samun ci gaba dai sosai, ana samun wanda suke da interest na shiga, a kullum ana samun ƙaruwa. Kuma dai bamu da matsala da sauran ƴan uwanmu ƴan agaji na sauran ƙungiyoyi kamar Izala da kuma Fitana, duka dai muna aiki da su lafiya lafiya, babu wani matsala insha Allah.
Da kuka fi mai da hankali a kai a cikin aikin Hizba da?
Mun fi mai da hankali akan neman ilimi da farko karatu, saboda shi aka ɗora mu. Sannan kuma sai duk wani aikin da ya tashi da muna tare da hakimi a matsayin shi ne grand patron, sai shi shugaban malamai shi ne grand patron namu. Mukan nemi shawarwarin su duka wani abun da za mu yi da kuma duk wani aikin da ya tashi na gari, sukan nemi mu a kai don za mu iya taimakawa mu je mu taimaka.
Masha Allah. To alhamdulillah. To muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da fuskokinku a cikin wannan wata mai albarka, kuma gashi mun zo rabi, yau muna 15 ga wata 1445, da wannan ziyara da kuka kawo da kuma saƙon shi hakimi na Gaɗam. Mun ji daɗi da wannan ziyara, Allah ya saka da alheri. Mun san babu 'yan uwantakan da tafi ƙarfi irin ta musulunci, domin ta an assasa ta ne akan abubuwa guda huɗu kamar yadda musulunci ya kawo. Abu na farko, Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatu fa aslihu baina akhawaykum.
Ikhwa, kalman ikhwa, mun san muna da ikhwa uku a musulunci. Akwai shaƙiƙai, akwai li'abbai, akwai li'ummai. Amma Allah sai ba abu ɗaya ce innamal mu'minuna ikhwatu, bai ce ashiqa ko li'abbin ko li'ummin ba. A'a, ƴan uwa ne su ta kowace fuska. Yadda kake ganin ɗan uwanka in ga musulmi wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya imani da Allah da manzansa, yana sallah, ya riƙe rukunan musulunci biyar, ya riƙe rukunan imani shida, ya riƙe rukunin ihsani guda ɗaya, to in ka gan shi kawai kaga ɗan uwa. To kaga abu na farko da Allah ya gina mu kenan. Sannan na biyu ya ce wa atasimu billahi wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyan Allah. Igiyan Allah shine Qur'ani, igiyan Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi, igiyan Allah shine musulunci. Wala tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, sai ce fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kuka waye gari saboda ni'imar Allah kun zama ƴan uwa. Tunda Allah ya kira mu ƴan uwa, to kaga duk wanda ya fita shi ya fidda kansa.
Gaskiya ne.
To sannan kuma Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa masalul mu'minina fi tawadduhim wa ta'atufihim. A gani masalul jasadil wahid idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bil humma was sahar. Misalin musulmi fi tawadduhim wa ta'atufihim wa tarahumihim, cikin abubuwan nan guda uku. Ta'atuf, abin da ya dame ka ya dame ni, shine ta'atuf. Tawad, so wa kaina abin da nake so maka kanka. Tarahum, in tausaya maka in ka shiga wani hali mara daɗi. Yace to in ka kwatanta musulmi a halin nan uku, kamar salil jasadil wahid, sai ka mushabba da almushabbahun bihi da adatu tashbihi, bai faɗi wajhu shabahi ba. Kamasalil jasadil wahid, kamar gangan jiki ɗaya ne. To gangan jiki tana ɗauke da abubuwa da yawa, tana da ƙofofi guda tara, akwai ƙofar ido biyu, ƙofar hanci biyu, ƙofar baki ɗaya, ƙofar kunne biyu, ga kuma al'aurar mutum da duburansa. Sannan a ciki akwai hanta, akwai suhuhu, akwai ƙoda, akwai saifa, akwai zuciya, kowa da aikin da yake. Ƙwaƙwalwa tana aikinta, bata damu da aikin da huhu yake ba. Zuciya tana aikinta, ba wani ɓangare da ya hana wani aikinsa ko ba wani ɓangare da ya shiga cikin aikin wani, amma kuma duk jiki ɗaya ake wa aiki. Hannu ya san aikinsa, kunne ya san aikinsa. Inda kunne zai ce ta nan za a ci abinci, yana wa baki rigima, ko kuma hanci ya ce ta nan za a dinga zuba turare, ko kuma ya ce ido ya ce a ta nan za a sa kaza. To sai kaga abu ya rikice, amma kowa yana aikinsa, amma kuma a jiki guda ake. Kasancewa ina aikin da'awa, kana aikin wa'azi, kana aikin karantawa, kowa yana wani aiki, bai hana mu zama gangar jiki guda ɗaya ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara idahi, ya ƙara fito da abin, ya ce almu'minu lil mu'min kal bunyan. Idan baka gane kama salil jasadil wahid ba, sai ce kal bunyan. Ta yi wa harkar gini kake, zaka fi gane bunyan. Yanzu nan gini ne gashi nan katanga ce, amma kafin ta zama katanga an kawo yashi daban, an kawo dutse daban, an kawo siminti daban, an kawo rodi daban, an kawo katako da komai, an kawo shi daban-daban. Amma da aka cakuɗa, aka sa ruwa, aka kwaɓa, aka yi gini, yanzu ka ga da ka za ka ji shi da ƙwari. Amma da yashin ne shi kaɗai, simintin shi kaɗai, dutsen shi kaɗai, ba za su haɗu su ba da wannan ƙwarin ba. Ya ce kalbunyan, ya kawo mushabba da mushabbahun bihi da adatu tashbih da wajen shabai kalbunyan. Sai ce ya shuddu ba'dahu ba'da, shashi ƙarfafa shashi yake, ba raunata shashi. Ya shuddu ne, ba yud'ifu ba, ba yuqatilu ba, ba yu'adi ba, aga ba yadribu ba, a'a ya shuddu, in ƙarfafa ka, ka ƙarfafa ni, ya ƙarfafa shi. Wani ilimi Allah ya bashi, gudunmawarsa da ilimi zai ba. Wani sarauta Allah ya bashi, da sarauta zai ba da gudunmawa. Wani kuɗi Allah ya bashi, wani samartaka, wani hikima, wani wayo, wani azanci, wani muƙami. Duk waɗannan ana buƙatar su. Ba za ka iya komai a duniya ba, amma nema wanda suka iya komai su haɗu. In an zo aikin kaza, kai tashi kai naka. In an zo aikin kaza, kai tashi kai naka. Wani abin shekaru yake buƙata, sai a nema mai shekaru. Wani abin ƙuruciya yake buƙata da ƙarfi, sai a ce mai ƙuruciya yayi. Wani abin rubutu yake buƙata, sai a sa sakatare yayi. Wani abin bayani yake buƙata yayi, sai a sa wanda ya iya. Sai kaga al'umma ta samu ci gaba. In baka gane wannan misalin ba, sai Annabi ya ba da misali uku. Misali na uku yake cewa almuminu mir'atu akhihi. Idan baka gane misalin jiki ɗaya muke ba, baka gane misalin kamar gini muke ba, to sai Annabi ya ce musulmi madubi ne ga ɗan uwansa. To yaya in ka kalli madubi wa kake gani?
To yadda kake ganin mutum a madubi kake ganin kanka, to haka in ka haɗu da mutum kanka kake gani. Duk abin da zaka jawo na alheri ka jawo masa, duk abin da zai cuce shi ka tunkuɗe masa. Shine mir'atu akhihi. Kaga dai madubi ai kai ka gani a jiki. To haka in ka haɗu da ɗan uwanka, yadda kake ganin kai ne a madubin nan, to shi ɗin nan kai ne shi, shi ne kai. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Kaga muka kalli wannan za mu ga sai kuma ga wannan aikin na da'awa. Bayan musulunci ya haɗa mu, sai kuma ga aikin da'awa ya haɗa mu. Wannan aikin da'awa falalarsa yana da yawa. Daga cikin falalarsa akwai misalai guda uku. Misali na farko, Allah ta'ala ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wannan aya ta ce uwar babi wajen koyar da mu aikin da'awa. Allah ya ce wa yafi kyautata magana? Duk wanda zai tashi wata magana a duniya, wa yafi wanda yake mai wa'azi? Wa man ahsanu qawlan, wace magana ce tafi kowace kyau a duniya? Mimman da'a ila Allah, ga wanda zai ce abu Allah. Duk wani bayani da ake da duk wani karatu da duk wani fanni, Allah ya ce a kira mutane ga Allah, shine Allah ya fi so. Mimman da'a ila Allah, ba ka kira mutane zuwa gare ka ko jama'a ka ko ra'ayin, a'a, ila Allah, zo su kama Allah. Sannan ya ce wa amila salihan, ya bi da aiki na ƙwarai, wa qala innani minal muslimina, ina nan a musulmina. Shine farko. Kowa zai shiga kabari da sunan musulunci zai shiga, ba da wani bajo ba, ba da wani ID card ba, ba da sunan wani ƙungiya ba, ba da wani uniform ba. Zaka shiga kabari ne da sunan musulunci. In an tashe ka a lahira da sunan musulunci, duk sunan ƙungiyarka ya rushe. Musulunci Allah zai tambaye kamar rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Ƙungiyoyi suna taimaka mutum ne yayi musulunci, amma ba su ne musuluncin ba. Taimakawa mutum suke yayi musulunci. Duk ƙungiyar da ba za ta taimaka maka ga musulunci ba ta da amfani. Taimaka maka za ta yi ta kusantar da kai zuwa ga Allah da manzansa da musulunci. Kun ga wannan shine babban misali da Annabi Allah ta'ala ya bayar. Baki ta qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Akan basira da wayewa da hikima. Mai wa'azi ba mai zagi ba ne, ba mai cin mutunci ba ne, ba mai guga zana ba ne, ba mai shagube ba ne, ba mai yada magana ba ne, ba mai yin bakan magana ba ne, ba dan tamore ba ne. Ba cin mutunci ko zagi ko ɓatanci yake sa mutane su gane gaskiya ba. Gunki ma Allah ya ce ka a zage shi, inda zai jawo a zagi Allah. Wala tasubbu allazina yad'una min dunillah fa yasubbu Allah. Ka zo ka ce kai gunki nan naku ya kaza, ce kai kuma Allah naka kaza kaza. Kaga ka jawo Allah zagi. Da haka Allah ce kakka zagi abin da bai maka ba don ka zagin ya dawo kan Allah. Wannan hikima ce ta wa'azi da da'a. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana falalar ta kowace, ce li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'am. Allah ya shiri mutum ɗaya tak ta hanyar ka, ce da wannan mutumin ba musulmi ba ne, sakamakon mu'amala da shi da kyau ya dawo musulunci. Dawon mutum fa musulunci yana nufin ya dawo shi da zuriyar da zai haifa da matar da zai aura. Daga nan ka canza family ɗin gaba ɗaya. Domin wanda ya musulunta in ya tashi aure musulma zai nema, in sun haifi 'ya'ya musulmi za su haifa. Daga nan duk wannan zuriyar gabaki ɗaya da Allah ya sa babansu ya dawo musulunci ta hanyar ka, to duk gabaki ɗaya kana samun lada. Man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ili. Da an yi hadiyar ladu, ko da mutum mashayi ne sai ya tuba saboda kai, ko da yana wata barna ko yana wani kuskure sai ya janye daina saboda kai. Da an yi hadiyar lahu bika rajulan wahidan, ya ce khairul laka min humrin na'am. Ya fi a cika maka duniyan nan da jajayen raƙuma wanda su ne arzikin da duniya fa. Khairul laka min humurin na'am, ce a ce duk duniyan nan kuɗin ka ne, to mutum ɗaya ishiri ta hanyar ka yafi. Kuma hizba, dama hizba aiki ne da ya faro tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake hizba. Annabi ya fara hizba. Allah ta'ala ya koyar da aikin hizba a cikin suratul Nahl, ya ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Shine aikin hizba, al'amru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba, umarci da adal, ihsan da zumunta, wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Sannan Allah a cikin suratul Araf kuma ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma aikin sa kenan, ya amuruhum bil.
Bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, halatta abu mai amfani da hana abin da zai cuci jama'a. Kuma ya ce aikin muminai kenan a cikin Suratul Tauba: wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhum Allah. Aikin muminai ne. Sannan ya ce aikin wasu ɓangare ne: waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Lalle a samu wata jama'a cikin ku da za su zama suna kira zuwa ga alheri, suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna. Sannan ya ce aikin al'umma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran. So aikin musulunci, aikin Hizba shine al'amur bil ma'ruf idza zahara tarkuhu wa nahyi 'anil munkar idza zahara fi'lu wal islahu bainan nas. Aikin Hizba umarni da kyakkyawa, hani da mummuna, da kuma sasanta tsakanin jama'a, daɗaɗa tsakanin jama'a, kawar da gaba da ƙiyayya da hassada da mugunta da laifuffuka da shirka da bid'a da mugayen laifuffuka da gaba da ƙiyayya da rashin zaman lafiya. Shine aikin Hizba, duk ta kau da wannan, a samu fahimtar juna tsakanin musulmi. Zaka kun ga ashe wajibi ɗan Hizba ya nemi ilimi, wajibi ɗan Hizba ya nemi sana'a. Na'am, Hizba sharaɗin shiga sai kana neman ilimi, sai kana neman sana'a, sai ka nisanci duk wani tabo da za a ce wani ba shi da kirki. Yasa ko ɗan Hizba za mu ɗauka a Kano, sai ya kawo mana takarda na cewa yana neman ilimi, sai ya kawo mana takarda cewa yana da sana'a, sai kuma ya kawo mana takardar da ba shi da tabo, wanda muke kiransa clear police clearance. Sai ya kawo wannan takardar cewa babu wani tabo ko babu wani laifi da ake zarginsa yana yi, domin kada sai ya sa uniform ɗin Hizba a ce ba wannan ɗin nan ba ne yake mutane kaza. Wannan abubuwan uku muke lura da su matakin farko na ɗaukar ɗan Hizba. Baka da tabo, sai kawo shaida daga limamin ku, ka kawo shaida daga maƙotanka guda biyu. In ma bai girma mace, sai ka je wajen police sun baka abin nan clearance cewa ba a tuhumar ka, baka da shari'a, baka da rigima, baka cinye gonakin jama'a, baka cinye filayen jama'a, baka buge yaran mutane, baka kaza, baka kaza. Sai mu baka uniform kasa. To da an ganka sai ya ce salamu alaikum ɗan Hizba. Saboda haka mun ji daɗi ƙwarai da gaske da aka samu ga dattijai, ga majalisar malamai, ga kuma mai tafsirinmu, ga hadda ladaninmu, ga kuma dakarunmu, matasanmu na Hizba. Kuma alhamdulillahi sarki da kansa ma ko hakimi da kansa shi ma ɗan Hizba ne. Ga wannan akwai daɗi a ciki. To muna godiya da wannan ziyara da kuka kawo mana. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah kuma ya sa ibadan da muka yi Allah ya sa karɓaɓɓiya ce. Abin da ya rage mana kuma Allah ya sa mu gama shi cikin nasara. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya gyara halayenmu da ɗabi'unmu, ya tsare mana tarbiyyarmu. Allah ya shirye da mu, ya shirye da iyalanmu baki ɗaya. Musulmi da suke da rai Allah ya sa mu cika da imani, wanda suka rasu kuma Allah ya sa suna cikin rahamarsa. ‘Ya'yanmu Allah shiryayyu, Allah ya ƙara musu shiriya, kangararru Allah ya shirye mana da su. ‘Ya'yanmu mata Allah ya ba su maza na gari, mazan Allah ya ba su mata na gari. Masu sana'a Allah ya sa musu albarka a ciki, masu neman ilimi Allah ya sa musu sana'a a ciki, wanda ba su da shi Allah ya ba su mai albarka. Wannan ƙasa ta mu Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah kuma mana da fitintunu na zahiri da fitintunu na baɗini da abin da zai dame mu Allah ya tsare mana shi. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Alƙali a cika mu.
ربك رب العزة وسلام على المرسلين